الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 24 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 883 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa dan manufofin da awarsa kadai, da fatan Allah ida nufi. Mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. In ba manta ba na sun kitabu a hadisul anbiya ko kafin nan akwai tambayoyi da aka rubuto. Malam, shin ko akwai ƙarya da ta halatta a musulunci? Eh, akwai ƙaryar da hadisi to gance cewa ƙaryar da mutum zai wa matarsa a zance, ƙaryar da ina jin mun karanta wannan hadisin ma cikin Bukhari cikin kitabul jihadi, ƙaryar da ta mata da miji ko te mashi ko ya mata domin samun zaman lafiya, an fahimta? Ko kuma ƙarya a wajen yaƙi, ko kuma ƙarya a wajen mene? Sulhu. To wannan su ne kaɗai wurin da ya halasta a ƙarya, amma an ban da nan ba inda ya halasta a ƙarya. Allah samu dace. Malam, me hukuncin wayar da ake ba ma mutane bashi su ringa biya kaɗan kaɗan, amma suna ƙara kuɗi wanda suke ci ma interest? To malamai sun kasu gida biyu akan wannan matsala ta irin wannan bai bit taqsit kenan suke ce da shi, ka siya abu ka biya sannu a hankali, kuɗi hannu kaza, bashi kaza. Ina fatan fahimta. Wasu malaman suna ganin babu laifi wannan cinikin, amma in ka kalli han da annabi ya hana bai'atain fi bai'atin, farashi biyu akan haja ɗaya, ba abin da hana bai ɗauki wannan hadisin wannan cinikin ba. Annabi na ha rasulullah an bai'ataini fi bai'atin, annabi ya hana farashi biyu a cikin haja ɗaya ko ciniki biyu a cikin haja guda ɗaya, na kadan gashi, ajalan gashi. Wannan ba daidai ba ne, mutum ba bai kamata ya sai wannan waya bashi ɗin ba. Ina fatan fahimta, hakan baya halarsa bisa wannan abin nan. Mal Nasiruddin Albani ga cikin wanda suka tsaurar zance sosai akan ita wannan mas'ala ta albai'u bit takasid din. Allah samu dace. Hukuncin rawa a musulunci. To.
Fa hukuncin rawa a musulunci. To, wace rawa kenan yake nufi wannan? Rawar da 'yan mata suke a gidan biki, ko rawar da su 'yan fim suke yi, ko rawa? To, an tambayi Malam Nasiruddin Albani, in ba na manta ba, game da rawar da mata za ta yi mai gidanta a gida, ya ce na so ta mai rawa, ya halasta ko bai halasta ba? Kun fahimta? Malam ya ce na'am, ya halasta, ya ce tana so ta mai rawa, ta mai rawa, amma sai ce sai ta zama natural, ba irin wannan rawar da ake zuwa koro ta fitsara ta gantsara gantsara ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Duk wata kabila akwai natural rawa da take yi a bukunkunanta. To ya ce dan irin wannan ne babu laifi sai ta yi mashi. Sannan in rawa kamar ta bikin sallah ce, maza suna yin kwambe ko wani abu haka, kun fahimta? To wannan ba zai babu laifi, tunda an yi irin wannan rawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kuma masallacinsa lokacin da Habashawa suka zo suna mene, suna wasan me yake da suna, wasa da makami a bikin sallah. To amma rawa da mace za ta yi ta fitar da tsiraicinta tana gwatso a gaban mai kalangu a cikin jama'a, ko da cikin mata ne 'yan uwanta, wannan bai halarsa ba. Balantana ɗauka a fim ana yaɗawa cikin duniya, wannan bai halarsa ba. Sai ku gane bambancin lamarin. Ina fatan fahimta. Ko dai a gidan biki ta cire hijabi, ta cire gyale, tana gwatso tana abin nan, ko a fim, ina fatan fahimta. Ballantana namiji abu ma da bai anshe shi ba, shi ma ya zama Indiya. Ina fatan fahimta. Shi ma je ta gantsararrawa, shi ma wannan duk bai halarsa ba malam. Allah samu dace. Amma in a wancan wuraren ne, malamai suka ce babu laifi a wannan. Ko sai ya ce shi dai bai goyon ba wani abu, wannan gantsare gantsare ne ko ba wasu fa'ida. Malamai dai ba su encourage din wannan ba, sai dai a wancan hali sanda mata za ta mijinta ko kuma a bikin sallah irin wannan. Amma in ya haɗu akwai muhazur, shi ne ke maitawa, akwai tsiraici, akwai gantsare gantsare, akwai maganganu na batsa, to wannan sai kuma a soke shi saboda wannan abin ka shiga ciki. Allah samu dace. Wannan tambayar ta ƙarshe ce, malam, shin ya zo a sunna ana yin addu'a lokacin da liman ya zauna yayin da yake huɗuba? Ba a yi. Kun fahimta? Wai sanda liman ke huɗuba ya zauna, to ba wata addu'a da ke, shiru ake yawa, shikenan, shi ma liman shiru zai yi. Allah samu dace. To idan ba manta ba, muna cikin kitabu ahadithul anbiya. Makon da ya gabata mun karanta babu qaulin lahi ta'ala wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna ila qawlihi wa kanat min qanitina. Mun kanta wato zikirwa kenan, zikiru Asiya imra'atu fir'auna fi sadari hadisi Musa alaihi salatu wassalam. Ana ambatan Asiya tunda ta shigo cikin tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah buga misali da ita cewa dan mutum yana da imani ya zama alaƙar shi da wani kafiri ba ta cutar da shi ba, sai dai in ya kafircin shi ma. Haka nan kafiri alaƙar shi da mumini ba ta mai amfani ba, sai in ya yi imani kenan. Makaranta hadisi muka ce za mu kwana akan shi sai in mun dawo ma ƙarasa sharhinsa. Shine malam ce qala haddathana Yahya bin Ja'far qala haddathana Waki'un an Shu'ba qala an bin Murra an Murrat al-Hamdani an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kamula min ar-rijali kathirun ولم يكمل من النساء إلا آسية امرأة فرعون ومريم ابنة عمران، وإن فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. بخاري حدثنا يحيى بن جعفر، مالا يحيى بن جعفر يا بام حديثي، قال حدثنا وكيع، يتي وكيع يا بام حديثي، عن شعبة دغ شعبة، عن عمرو بن مرة دغ عمرو بن مرة، shi kuma an Murratal Hamdani daga Murra Alhamdani. Wannan Murra ba baban wancan Amur ɗin ba ne, ina fatan fahimta. An Abi Musa radiyallahu anhu qala Daga Abu Musa, Allah ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kamula minar rijali kathirun, cikin mazaje da yawa sun samu kamala. Kamula minar rijali kathirun, da yawa cikin mazaje sun samu kamala, har an samu waɗanda suka taka mataki na me? Na manzanci, ar-risala wa nubuwa. A maza da yawa an samu haka. Ko ƙur'ani kaɗai ya ba mu labarin mutum nawa cikin manzanni 20 da nawa. To kuma Allah sai ce mene? Cikinsu akwai wanda minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasas alayka. Wannan mun baka labarin su ne kawai, amma sauran ba amma baka labarin su ba. To mazaje da yawa sun samu kamala, amma ya ce wa lam yakmul minan nisa'i, wato cikin mata ba wadda ta samu kamala illa Asiyatu maratu Fir'aun, sai Asiya matar Fir'auna, wa Maryamu ibnati Imrana, da Maryamu yar gidan Imrana. Sai ce wa inna fadla Aisha ta ala nisa, kuma lalle fifikon da Aisha yar gidan Abubakar Siddiq take da shi akan sauran mata, ka fadli tharidi ala sa'ir ta'ami, kaman daraja da fifikon da sarid yake da shi akan sauran abinci. Shi sarid nau'i ne na abinci wanda yake wato ana haɗa shi da nama. Wasu ma sun ɗauki sarid a matsayin naman kawai gaba ɗaya. Kun binci abin ko? To amma kamar da ka kalli fassarar da malaman fiya suka masa, irin su Imamun Nawawi, irin su Ibn Qayyim da suwaye, za ga cewa tare da abinci ne da ake haɗawa wanda wato shine ƙimma ƙwalƙoluwa a wajen Larabar suke shi, ba wani abinci da ya fi wannan ta fuskoki da yawa, kamar da mu zo mu karanta insha Allahu ta'ala. Jama'an fahimci wannan abun ko? To wannan in kun ga na wata magana cewa mazaje da yawa sun samu kamala ta fuskar walittaka, siddiƙiyya da kaza da kaza, har an samu wane annabawa da manzanni a cikinsu. To anan da annabi ya ce wa lam yakmul minan nisa'i illa Asiyat murati Fir'auna, kenan mata ma an samu da ta samu kamala har ta kai matsayin annabi kenan ko manzo. Kun fahimta? Inda ana mun kwalkwalo kamala ne, shine mutum ya kai matsayi na mai risala. To wannan abin ya sa gaskiya malamai a babin aƙida da sauran sun saɓani game da wannan matsala. Shin a mata akwai annabiya ko babu annabiya? Malam Hassan, na kai haka, akwai annabiya ko babu annabiya cikin mata? Kun gane? To kun ga al'adaf ya tabul ma'dufa, hukunci ɗaya zai ɗauka. A ce kamula minar risali wa lam yakmul minar rijali wa lam illa an istisna'in wa'annan guda biyu wanda za mu zo mu ji a hadda a wata ruwa zai zo hadda Khadija da Nana da Fatima insha Allah ta'ala. To dan tattauna wannan matsalar, bari mu ji abin da Malam Ibn Hajar Al-Asqalani yake faɗa. Yace istadalla bi hadha al-has ala annahuma nabiyatani. Usudilla kenan, an kafa hujja da wannan keɓancewa da manzan Allah ya ce ba wani cikin mata ba samu kamala ba sai wa'annan, an ala annahuma nabiyatani. Wasu ka ce to kaga wannan su ma annabawa ne kenan, da Asiya da Maryam. Li'anna akmala nau'il insan, da mafi kamalan nau'in ɗan adam, al'anbiya'u, su ne annabawa, thumma al'auliya'u, sannan sai waliyai, wasiddiquna wa shuhada'i, da siddiƙai da shuhada. Ina fatan fahimta, su ne mafiya kamalan mutane. Ni kuma na ce Ibn Hajar da ya cire maganar waliyai ɗin nan ya jero su yadda aya ta jero ta, ƙilda ya fi zama fa'ida. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Haka malamai ke jera su, amma ratsa auliya da yi ai wancan dama dukkan minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada a dukkan awaliyai suke.
Ina fata mun fahimta. To ratsa wannan waliyan a ciki kamar ya dan kawo iskali a ta fahimta fa. Allah samu dace. To abin da yake cewa mafi nau'in kamalar ɗan adam su ne annabawa, sannan siddiƙai, sannan shuhada, sannan as-salihin, bisa yadda ayatul kina, amma shi ba haka ya jera su ba. Sai ce falau kana ta ghairi nabiyataini, da za a ce wa'annan mata guda biyu ba annaba ba ne, lalazima Allah ya kuna fin nisa'i waliyatun wala siddiqatun wala shahida. To da zai lazimta kenan zama a cikin mata babu annabiya, babu waliya, babu siddiqiya, babu shahida. Wal waqi, abin da yake kuma a zahiri, anna hadhihi sifati fi kathirin minhunna mawjudatun. To wannan siffofin da aka lissafa akwai shi da yawa a cikin mata masu yawa a cikin wannan al'umma. Ana samun mace mene? Waliya. Ana samun mace mene? Siddiqa. Ana samun mace ta mene? Shahida. Ina fatan fahimta. To a cikin matsayin da Allah lissafa ma'al nabiyina was siddiqina, abu ne rage, nawa ya rage? Shi ne magana annabta kenan kawai ta rage. Allah sa kun fahimci abin da malam ke faɗa. Sai ce wa lam yunabba minan nisa illa fulanatun wa fulanatun, fa ka annahu qala, kai kaman ka ce annabi ya ce ne lam yunabba minan nisa illa fulanatun wa fulana, cikin mata ba a samu wata ba annabiya ba in ban da wance da wance. Kun bace abin saboda mene? Dukkan wancan siffofi na kamala ana sa mene? Mata na da su. Walau qala lam tathbut sifatu siddiqiyya al wilaya aw shahada illa li fulanatin wa fulanatin lam yasihha li wujudi dhalika fi ghairihinna. Da zai ce ma ba a samu wata siffa ta siddiqiya ko wilaya ko shahada ba sai ga wance ga wance, ai da abin bai tabbata da magana ba ta tsayi ba, saboda ai an samu akan wasu matan ma ba Maryamu da Asiya ba kawai. Illa an yakuna al-muradu fil hadithi kama kamali ghairi al-anbiya'i. To sai dai kuma za a ce hadisin yana nufin kamala, dukkan kamala, amma banda ta annabta. Fala yatimmu dalilu ala zalika li ajli zalika, sai zama dalili akan haka ba zai zama saboda wannan keɓancewar da aka yi. Allah samu dace. Malice wallahu ta'ala a'lamu, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani akan wannan mas'ala ɗin. Jama'a, kun fahimci abun ko? To malam dai sai ci gaba da cewa qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi yake faɗa can in kai wancan safa ta gaba, as-sahihu anna Maryama bin nabiyatun. Qurtubi ya ce magana ingantacciya, lalle na Maryamu annabi ce. Kun fahimta? Li'anna Allah ta'ala auha ilaiha biwasitatil malak, saboda Allah ai ya mata wahayi ta hanyar mala'ika, ya aiko mata sako. Duk kun san wannan karatun, ko ba haka ba? Mala'ika ya ga mata mene? Eh, wa huzzi ilayki bijizin. Ga ma tun farkon maganar mana, inna Allah ya mara ibn Allah safaki wa taharaki wa safaki ala nisa'il alamina. Ba an ga mata haka ba? Sannan kuma Allah ya aiko malaka ya ce da ita mene kuma? Li ahbalaki gulaman zakiya. Qalat inna a'udhu birrahmani in kunta taqiya. Qala inna ma ana rasul ila bi gulaman zakiya. Qala anna yakunu qala in qala kadhalika, zuwa dai duk ƙarshe dai duk tattauna tsakanin mala'ika da wace da nanan Maryamu. To sai malam cewa amma Asiya, ita ko Asiya, falam yarud ma yadullu ala nubuwatiha, ba a samu abin da ya zo da zai nuni akan cewa ita annabi bace, domin ba aika mata kowane mala'ika ba. Sai ya ce wa qalar Kirmani, Kirmani ke cewa la yalzamu min lafzi kamali thubuti nubuwatiha, lafazin kamala da aka danganta masu bai lazimta cewa annabawa ne, li'annahu yutlaqu li tamami shay'i wa tanahihi, domin akan ce kamala saboda ana cewa cikar al'amari wadda kuma ƙorewarsa fi babi a babinsa. Fal muradu bulughi har nihaya fi jami'il fadail allati linisa, abin da ake nufi shine kai ƙwalƙoluwa wajen haɗa siffofi na kamala na falala wanda mata ka iya haɗawa. Ƙala ya gaba da cewa wa qad nuqila naqala al-ijma'u ala adam nubuwati nisa'i, kuma ya lakaito cewa ijma'i ne kan cewa mata ba a samu mace annabiya ba.
Kaza qala, haka ya faɗa. Wa qad naqala an al-Ash'ari anna min an-nisa'i man nubi'a, cewa Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ya nakalto cewa cikin mata akwai annabawa. Wa hunna sittun, ya ce su shida ne. Hawwa'u mamanmu kenan, wa Saratu mata Annabi Ibrahim, wa Ummu Musa, wa Hajara, wa Asiya, wa Maryam. Yace wa'annan dukansu annabawa ne. Wa dabidu indahu, abinda ke kulle magana a wajen shi, anna man ja'ahu al-malaku anillahi bi hukmin min amri, cewa duk wanda mala'ika ya zo wajen shi da hukuncin wani al'amari, au nahayin ko hani, au ilamin ko sanar da shi wani abu, mimma sai a cikin abu zai nan gaba, fa huwa nabiyun, to wannan annabi ne. Wa qad thabata maji'ul malak li ha'ula'i, to kuma ya tabbata mala'ika ya zo kowane daga cikin waɗannan mata guda shida da aka lissafa. Haka ne ko ba haka ba? Ha'u dai mala'iku sun zo mata a cikin aljanna ko? Yawwa. To ka kuma Saratu, ita an zo ana magana da wa? Ana magana mijinta, fasakar waje ko? Sai aka bata bishara ko? Cewa za ta haifa ɗa bayan ta riga ta tsufa. Ummi Musa kuma kun kanta wanda aka mata wahayi, wa hana ga Musa an ardi fa idza khifta alayhi falqi fil yami wala takhafi wala tahzani, an mata wahayi. Maryam da Asiya, sai ce to wa'annan dukan su mala'iku sun magana da su. Sai ce to wa qad thabata maji'ul malak li ha'ula'i bi umurin shatta min dhalika min indillahi azza wa jalla. Ai wannan mala'iku sun zo masu da umarce umarce da yawa daga wajen Allah madaukakin sarki. Kun fahimta? Yace wa qa tasrihu bi iha'i li ba'dihinna fil qur'ani, kai a qur'ani ma qarara akwai wanda ya zo cewa yi Allah yi wahayi ga waɗannan matan. Wa zakara Ibn Hazm fil Milal wan Nihal, al Imam Abu Muhammad Ibn Hazm al-Zahiri yake faɗa cikin littafin sa al Milal wan Nihal, littafi ne mai matuƙar kima gaskiya a babun alfirak da sauransu. Anna hadhihi al mas'ala, cewa wannan mas'ala lam yahdith tanazu'u fiha ila fi asrihi bi Qurtuba, cewa wannan matsala cewa shin akwai mata cikin annabawa ko babu, ba a samu ta zo ana ta ja in ja akan ta ba sai a zamanin shi a garin Cordoba, ƙasar su ta Spain kenan. Sai ce wa haka anhum aqwalan thalithan al-waqaf, mu ya hike to magana malamai suka ce kai a tsaya kada ka ce annabawa ne ko ba annabawa ba ne. Don kun fanci wannan tattaunawa da aka yi, wato matsala abin da suke ƙoƙari shine me waƙa ce me yasa ake tattauna abin shine kada ka rage mutum mai matsayi matsayinsa. A ƙada ta addinin musulunci, kowane mutum ana so ka bashi ka ƙudurce matsayinsa. Yanzu kamar matsayin annabi annabi ne, sai ka ƙudurce shi a matsayin wali ba annabi ba. In kai wasa musulunci kama ya ɓare kenan, ko ba haka ba? To wali ne sai ka ƙudurce wa mutum banza ne, ka faɗa cikin zunubi. To ana so a tantance shin wa'annan a mai musulmi za su ƙudurce su a zuciya. Shi yasa malamai ke kawo matsala a wani babi, a babi na aqida. Kun fahimta? To asalin inda abin yake, kuna fahimta, tun daga ta'arifin waye annabi, daga nan matsalar take faruwa. Wasu suna ganin ta'arifin annabi shine, mun sha tattauna da ku a nan wajen, annabi suka ce shine wanda Allah, musamman ta'arifi na Ash'ariyawa da suka ce wanda annabi Allah ya komai da mala'ika cewa mene ya bauta wa Allah da kaza da kaza, amma lam yi umar bitabligh, ba umarce shi gaya wani ba. Kun gane wannan abun ko? To in ya zama haka shine annabi, to magana irin su Ibn Hazm da irin su Imamu Qurtubi da Abul Hasan al-Ash'ari cewa akwai mata cikin annaba, ba yadda za a kuma a kauce wannan maganar. In a wannan ta'arif ma ake tafi akan annabi shine wani kaza. Kun fahimta? Tunda mama Annabi Musa Allah mata wahayi an ardihi, umarni ne aka bata, fa za khifti falqi fil yami wala takafi wala tahzani ina radu ilayka waja'al min mursalina. Ina fatan fahimta. Nana Maryamu kom wurare da yawa gashi nan an magana da ita. Kun fahimci abin nan ko? Saratu mata Ibrahim an magana da ita, ita ma za ta shigo. Amma Asiya ba mu gano je tasiri da za a ce Allah ya yi magana ita karara ba. Ina fatan fahimta. Yawwa, to wayannan matan, yau to wayannan in a wancan tarifi ne, to dole aka auna su za su ga cikin annabawa. Allah sa kun fahimci abin. Eh, To amma in an ɗauki ɗaya ta'arifin wanda shine muke dandanawa muke cewa kuma shine raji a cikin maganar ta'arifin waye annabi. Muka ce annabi shine mutumin da Allah ya aiko mala'ika cewa je ya wa'azi ga mutanen da suke dama musulmai ne, mumine, amma sun gurɓace, kamar an biya bani Isra'ila. Ina fatan kun fahimci wani abun. Mutane ne mumine, aka aiko ka ku gyara, ku daina tauye mudu, ku ringa tsaye da sallah, ku ringa kaza kaza da kaza, dama mumine ne, sai a ce da wannan annabi. Ina fatan fahimta. Kaman to wannan kenan. Manzo kuma mursali, malaman suka ce to wanda aka tura shi zuwa ga ƙaumin mukhalifina, mutanen da suke sun saba masa aƙidance, sai a ce da shi wani mene wannan? A ce da shi manzo. Kamar Annabi Musa manzan Allah ne, li'annahu ursila ila qaumi mukhalifina min jama'ati fir'auna, alaysa kadhalika? Da wajen banu Isra'ila kawai ke sai zama mai kenan, ya zama annabi a bisa wannan tarifin. Annabi Isa shi ma manzo ne, ina fatan fahimta, domin aika shi wajen banu Isra'ila cikin Nasara da kuma Yahuda da suka saba mai akan wannan aƙida din. Haka annabi wane? Annabi Nuh, babban su. Duk wannan in ka kalli manzannin nan za ga an tura zuwa ga mutane da suka samu saɓani su a babi na aƙida. Haka nan shugabansu Annabi Muhammad alaihi afdalu salatu atammu taslim, kaga shine aka zuwa ga Qurayshawa, hannun riga tsakaninsu, ina fatan fahimta, sai da aka buga ma. To in ka ba da wannan misali ta'arifin, duk da akwai ɗaya ta'arifin annabin wanda yana kusa da wannan a wajen daidai, shine wanda aka ce annabi ko manzo shine manzan da Allah ya bashi littafi, wanda aka bashi mene? Littafi. To shi kuma ishkalin wannan ta'arifin fa shine akwai annab manzannin kuma da mu ji labarin an ba su wasu littafai ba. Ko kun gane? Kamar Hudu manzo ne ko ba manzo ba? Kamar Yunus manzo ne ko ba manzo ba? Kamar Lut an manzo ne ko ba manzo ba? Amma babu labarin an ba su littafi, ga littafi da aka ba su. Kun gane abin kuwa? To shi san ce wancan ta'arifin ya fi nagarta, ya fi kusa da daidai. Wanne kenan? Ayo sai kun gane karatun za mu wuce in Allah yadda. Ina fata an fahimta. Eh, na shayi ya kamata a ce an wuce wajen, ko ba haka ba? Tarifi nawa kenan muka kawo zina an bambanci tsakanin annabi da manzo? A uku na kawo. Uku ko? Yawwa, Muwaɗɗa. Wancan masunan shi kenan Muwaɗɗa. Yawa, Allah samu dace. Kaga na farko shine tarifi da mu a Islamiyya aka karanta mana a gida sharanci, shine annabi shine wanda aka yi wahayi shi kadai, yi sallah, yi salati, ba ruwan shi da kowa. Manzo kuma shine wanda aka umarta da yi wa'azi. Muka ce wannan cancel. Ina fatan fahimta. Eh, sai tarifi na biyu wanda suke cewa manzo shine wanda aka ba littafi, kama Annabi Musa, kama Annabi Isa, kama Annabi Dawuda, kama Annabi Ibrahim, kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kaga wannan duk suna littafai. To wannan sai a ce da su annab manzanni, ko ba haka ba? A wannan ta'arifin kenan. Annabi kuma a wannan ta'arifin shine mene? Wanda aka umarce shi da ya ɗauki littafin wani manzo da ya gabace shi ya je ya wa'azi da shi. Kun gane? To wannan yana ɗan kusa-kusa, amma inda iskalin yake, to manzanni ba su littafi kuma ga sunan Allah, tilka rusul faddalna ba da ga sunan Allah lissafa su cewa annabawa ne kuma ba su littafai. Ya za a kenan? Ai manzanni kuma ba su littafai. Ina fatan fahimta. Shi ma abin da muka ce wannan yana ɗan kusa shine tunda Allah ce inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stufidu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Cewa sun kasance wato mun zaka a Taura wadda annabawa da yawa sun ɗauka suna hukunci da ita, ita a Taura ɗin. Ya kuma bi hannabiyuna, in wannan abin annabi ya mutu, kamar da an faɗa cikin hadisi Bukhari ko kanu banu Isra'ila tasusu anbiya'uhum, ko ba haka ba? Fa idza mata nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar.
Au kama qala alayhi salatu wasalam, cewa annabawa su 'yan siyasan Banu Isra'il su ne annabawa, su ne shugabanni. In wanda ya mutu sai wannan ya tashi. To idan an tashi wannan da me zai yi? Wancan littafi na Taura shi zai ɗauka ga kuma karantar da mutane da same. Ina fata mun fahimci wani abun. To in kun fahimta iskalin shi, ba dan wannan iskalin wasu annabawa da sai a ce wannan shine daidai. To amma sai malamai suka ƙara faɗa magana wanda ta fi zama ta kulle ta kori komai, shine cewa annabi shine mene? Wanda an umarce shi da ya je yi wa'azi, ya ɗauki littafin da aka bashi, ko ma ba a bashi littafi, Allah ya aiko shi je wa'azi, wannan annabi ne. Kaga annan sun yi tarayya da manzo wajen wa'azi kenan. Ina fatan fahimta. To inda suka sha bamban da manzo a wannan tarihin shine ina? Shi annabi zai je jama'ar da suka yi imani da Allah ne, ya gyara masa addinin da wannan annabta tashi. Kun fahimta? Shi ko manzo zai hada da masu imanin da kuma qaumun mukhalifun suka saba masa, wanda ba da su ɗaya ba. Allah sa kun gane. Eh, to Allah sa an gane, malam kuma. To Allah sa mu dace. To sai mu koma ga da muke tattaunawa. To kun ga a tarihin Ash'ariyawa da wanda suke cewa annabi shine wanda Allah ya aiko masa magana, ya so ya umarce shi da wani abu ya bauta Allah, ko wannan matan sun shiga. A ta'arifi na biyu cewa annabi wanda ɗauki littafin wani manzo da ya gabace shi a ciki ya je da awa da shi, to kaga wannan matan ba su shiga ba. Kun mance wani abun ko? Ballantana a ta'arifi na uku mai lamba ta ɗaya, kaga duk ba su shiga ba kenan. Kenan waɗannan matan ba za su zama annabawa akan wannan tsarin ba. Shi sa mafi yawan malamai suka bar cewa a waɗannan ba annabawa, duk da hadisin yana shigar da su a wannan kamala da ake magana. To amma kamala ma dunan nubuwa, abin da bai kai annabta ba. Ko musamman ma in ka ƙara da faɗin Allah, wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, cewa ba wani annabi kai ko kafin kai face mazaje. Ina fatan fahimta. To kuma in ka kalli irin gwagwarmai ma da ake na annabta, it's not possible a ce mace annabi ta iya zama annabi, domin annabi zai shiga gwagwarmaya da wa? Da maza. Zai da wane? Da mata. Zai kwana a daji, zai kwana a ƙauye, zai kaza, zai kaza. Mace za ta yin haka wannan abubuwa ɗin nan? Ba ta yi wannan abubuwa ɗin ba. Da haka zance mafi gaskiya shine wa'annan matan, duk da manyan malamai sun tafi akan haka, gaskiya zance shine ba annabawa ba ne su wa'annan mutanen. Ina fatan fahimta. Sai dai su menene? Siddiƙai. Kamar ita Maryam dama Allah ya kira ta da siddiqi a cikin Qur'ani ko? Allah ya ce wa ummuhu siddiqa kana yakulan ta'ami. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To sai matsala ta gaba da hadisin ke ɗauke da ita, wa inna fadl Aisha ta ala nisa'i, lalle fifikon da Nana Aisha take da shi akan sauran mata, ka fadli sariri ala sa'iri ta'ami, kaman fifikon da sarid abinci yake da shi akan sauran abinci wanda ba shi ba. Shi ma wannan ta jawo mas'alar tattaunawa akan cewa yanzu wannan mu fara fahimta hadisin ma tukuna ko? Shi sarid aka ce abinci ne wanda yake yana gamsarwa. Yanzu mu a nan ƙasar mu ta Hausa, wani abinci ne in aka gama haɗa shi mutum ya ci shi za a ce zai ƙara mai lafiya, zai ƙosar da shi, zai mai maganin cututtuka, zai kaza, zai kaza, wanda wani in ba mahaukaci ba zai zaɓi wani wanda ba shi ba? Wani abinci ne wannan? Shi ne abincin da ya haɗa wannan balance da kuke ci da shi da turanci, ko ba shi da balance diet kuke ci da shi ko? Wanda ya haɗa ga nama malam, ga vitamin wane ne A da B da C, duk an har haɗa malam. Eh, wanda sai gidan suwan da wani ake ko? Yau da Allah yanzu aka je irin wannan abincin malam, irin abincin shugaban ƙasa da su gwamnoni malam. Eh, kai in ka je wani hotel din ma, kai da gani sai ka zama ba kauye malam. Aka je ka wani waje sai ga gilashin wajen yana ɗaukan idan ka malam. A kawo wani abincin ka ji ƙanshin kawai ya kusa ya ƙosar da kai, baka fara ci ba ka kusa ƙoshi. Allah sarki talaka. Kai talaka bawan Allah, Allahu akbar. Wani ya kai wajen sati ɗaya tuwo yake ci fa.
Ko ba haka ba? Eh, wani ma tuwon bai samu ba. To kaji Malam Umar ce wani ma tuwon ma bai samu ba. Wallahi akwai wanda bai samu ba. To barin ga maka, wani dan tamalele ake da tuwon ma. Ka san dan tamalele ko? Idan aka taba ba kukar da za a dafa, sai a dafa shi haka nan, sai a barbada mi gishiri, an yanka yara su ci. Allah da shi kyauta. Gaskiya hankali yana tashi a wannan kwanakin. Wannan wani kutse ne a cikin magana, yadda mutane ke cikin wahala a ƙasar nan da tsoro da ke ciki. Wallahi muna kira daga babban murya, shugabanni da aka zaɓa fa su tuna akwai yau mai ƙomun nasu lirabbil alamin fa. Wallahi akwai ranar za mu tsaya gaban Ubangiji. Wallahi da mu da muka wazi muka ce a zaɓe ku, da wanda suka zaɓe ku, ba sun zaɓe ku don ku je ku kwanta AC ku ringa rabon kuɗi ba ne, ku ba wanda kuke so, ku ba wanda ku ba kwa so. Wallahi musamman wayannan gwamnatocin, mun zaɓe ku saboda musulunci ne. Wallahi ba don ku muke so ba, don kun fi kowa ba, sai don musulunci. Ko musulmin nan suna nan suka zaɓe ku, suna nan suna shan wahala, suna kwana da yunwa, komai ya tashi. Albashinka 25,000 yana na 25,000, duk abin da kake siya ninka kuɗin shi. Mutum da mota ya gwammace hau mota haya. Da yawa sun aje motocinsu, da yawa sun kasa zuwa zumunci. Za a ce ga babanka bai da lafiya amma baka da kuɗin da zaka je, inda ne 2,000 ta kai ka, ya za ce sai ka kashe ₦10,000 zuwa wajen. Wallahi tallahi akwai matsala. Shugabanni, muna ga muku wannan maganar. Mun san talaka za ku zage mu, ku ce musulun musulun tuka ja kuma muka ja muku. Wallahi ba mu ja muku ba, sai alkhairi muka ja muku, domin ɗora ku kun kara addinin ku ta wata fuska da aka kawo mai hari, amma ba ku lura ba. Wannan fitina da ake fama na tahawar farashi da kaza da kaza, abu ne wanda yake ko shi Tinubu ya hau ko wa yake da suna Atiku, wannan abun no going back. Kuma ko Buhari ya maimaita mulki, wannan cire subsidy sai sun yi, saboda an gamsar da su kawai shine zai maganin talauci, zai maganin matsala, wai shine matsala a ƙasar. An gamsar da su da wannan maganar. Atikun ya magana zai cire shi ma in ya hau. Tinubu, Buhari ma ya magana zai cire. Haka ba laifin Tinubu ne shi kadai ba, amma lissafin da aka yi masu lissafin karatun jaki aka yi masu, tunda yanzu gashi abin ya shafi kowa da kowa. Don haka muna faɗa masu, mutane suna cikin fatara da yunwa, ko kuna cikin ƙoshi. Lokacin sai na Umar da kuka je a zaɓe ku saboda musulunci, in kun san ba za ku iya tsayawa kan ku yi mutane hidima ba, bai kamata ku je. Lokacin sai na Umar, in ana fama da yunwa, irin abincin da talakawa ke ci shi yake ci, gurasa ba miya, har bakin shi ya samu abin nan kakarcewa. Abrahama dan wafi ne ce, haba kalibe ya ka sa mai da kaza, ce dan me zai sa mai? Talakawa na cin busassa, shi ci mai mai. Ina fatan fahimta. Mun sha ga muku cewa mutane ba su ga adalcin musulunci ba, har yanzu labari muke ji. Wallahi in mutane suka ga adalcin musulunci, arna ma sai sun faɗa cewa musulunci suke so jagorance su. Wallahi na a Najeriya na ku tambayi zamanin Shehu Dan Fodiyo, ku je kun karanta abin da malamai suka rubuta masu adalci, ba abin da tsinannu turawa suka rubuta ba akan Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo noma yake, kiwo yake, alhalin kuma gwamnatoci duka ya ci ƙarfinsa yana suna hannun shi, tun daga Sokoto har ka kama har Adamawa, daga nan har Kwara, har ina ne, duka suna ƙarshen Shehu Dan Fodiyo da masarauci. Amma fa yana noma ne ci da kansa. Abdullahi Gwandu kuma aka ce sanadiyar mutuwarsa tetanus ne ta kama shi. Noma ya je yana yi a gonar talaka. Talaka ya ce, yallaɓe, eh wallahi akwai wata gona za akwai masu noma. Sai ce, wani masu noma gani yallaɓe, ai ba kai. Sai ce, a'a, nawa za a jinga a biya shi. Garin haka ya sara kafa ta shiga ya rasu. A zaman Dan Hodo ta yi lokacin da za zo aje mai fura ta kukkulla fararta, ta zo ta aje kuɗin furan, sai naira 1 ne, sai ta sa kwandala kwandala, coins ne a lokacin, sai ki aje akan teburi a wajen ƙofar gidanki da ɗigon fara guda ɗaya a leda, sai ki aje kawai, sai ki fita abinki ki koma gida. Mai shago zai je kona, sai bar shago a buɗe.
Shadda kaza ₦500, kaza, sai bambanta, sai ba shago, sai tafi gonarsa. Duk a nan Najeriya kai, ba a wani daji ba. In ka zo kuma sai ga wadda kake so, sai ka aje kuɗin ka ɗauka, ka aje kuɗin ka ɗauka. Wani ya zo ya ga kuɗin sun taru, ba zai kwashe ba. La hawla wala quwwata illa billah. Kai, wallahi demokradiya ba ta yi ba. Ina fatan fahimta. Zai dandanna shi ma ya aje abin shi, shikenan. Ka dawo gona ka ga ciniki rigis, ka lissafa, ka lissafa, ka sa aljihunka. In za ka ƙarasa zaman shago kuma ka kulle gobe, shikenan ka tafi. Mai fura ta ɗauke kayanta ta tafi, ta ga cinikin ta rigis a haka. Fura ta ƙare ko da raguwa dai ta ɗauke da abin nan. Allah ji kan Malam Albani, shi haka ya so ya mana training. Malam Albani namu ne, sanda aka aje fridge, ina yan daru? Ka ji mun da dariya ko? Jibrin, ko kai ma ka sha baka ba da kuɗi ba ne? Ina fata mu inda aka ajiye mana yogurt ko Malam Abubakar da fura da ruwan sanyi, ga katon fridge nan kawai ba mai siyarwa, sai dai kawai ka zo. Saboda mala ya ce mana anya ƙasar nan, me yasa muna cewa mu salafiya ne maka ba za mu aiki da karatun da muke karantawa ba? A zamanin sahabbai an yi wannan abun, mutane masu gaskiya. Me yasa to za mu ce salafiya kawai sai a jita sai saraha? Ina fatan fahimta. A nan kawai za mu yi da ɗage gemu da a nan ne kawai da magana mu a salafi, a sunanka a tatus fulanu fulanu a salafi, shikenan. Ina fatan fahimta. Ya ce bari mu aikace. Da haka ba mai tsaron fura ko Malam Abubakar, ba mai tsaron fiye wata ko ba mai tsaron kuma yogurt. Malam Abdullahi ma dariya yake ta yi saboda ana so a kwatanta mana aikin, amma ba zan faɗi me ya faru ba. Allah ji kan maza, Allah gafarta musu. Ina fatan fahimci wannan abu. To an kamanta adalci mun gani. To me yasa ba za a kamanta ba wanda suke yanzu su rayu irin wannan rayuwa ka gani? Sai na Umar, wani ya zo wucewa ya gan shi, wani basarake da ƙasar Farisan aiko shi yana neman Umar. Da zai taho sai da aka ce ya ci gayu, ya sa gwalagwalai a nan da ina ne da zobba guda tara ne ko guda duk, ya shigo da kayan alfarma, wai shi ya zo Madina saboda Umar ya firgita Farisawa. Kun fahimta? Suna da makamai da strategy na yaƙi da kayan yaƙi da menene da sojoji da jir duk irin abin da suna da shi. Su kuma Laraba takuba ne sai dawaki da raƙuma. Amma sai da suka rugurugu da daular nan, shine sai wani basara ke ce kai wai aje a gano mai Umar ɗin nan tukuna. Wani irin Umar ne yana can wani daji kuma ya zo gallabe mu a garin nan? Aje a tattauna hurɗa ta diplomasiya. Ya zo wuce, Umar yana kwance a gefen gari yana bacci a gindin bishiya. Ya shiga garin Madina cewa ina shugaban ku yake Umar? Aka ce Umar, eh to Amirul Mu'minin dai, to a je masallaci. Aka ce to ai ba shi a masallaci. Wai sha ina nufin khalifa fa wanda ya tura mana sojoji suka yakan mu, shi na zama ce ba sai inda yake ba ana neman shi. Ce to wallahi ba sai inda yake ba, a je gida ba shi a gida, a je masallaci ba shi. To ko watakila ya dan fita wajen wata bishiya da ke dan bacci, ko ka ga wani mutum a wajen? Ce ya ga wani mutum a wajen, wani mutum na bacci a ƙasa ma. Ce to muna jin Umar, mu je wajen. Shine aka je, sai aka ce to a shiru kar ya magana, ka ai magana, ka a tashe shi, ya ganda ake kuma girmama shi, a bari sai ya tashi. Da ya dan ji dan motsi haka sai Umar ya tashi, ya ce wai kai ne khalifan da ka tura sojoji suka rusa mai? Ce me ya faru? Kai na amiru mai? Ce eh. Ce subhanallah. Shi ne sai wata magana da yanzu ake tawo da ita, hakamta, ya ce mene? Fa'adalta wa nimta. Ya ce ka yi hukunci, ka yi adalci, shi kake bacci ne ka ga dama. Amma mu da muka ci duki al'umma ba dama mu shiga gari sai da mota bullet proof. Ina fata an fahimci wannan abin. Gashi na ana faɗin su da alkhairi, ana masu salati. Da haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Wallahi dukiyar nan ba ta su ce da 'ya'yansu ba da waɗanda suke so, ta al'ummar musulmi ce, ta al'ummar ƙasa ce. In akwai kiristoci musulmi da mu ce mu duka, da mu da kiristocin da musulman, dole a shayar ga wannan abin. Tsoro da ake fama yanzu, a ce inda ake fama da inda ake ganda aminci na kidnapping, a ce shi ma ya lallace, wuri kaza wuri kaza da ba a yi, amma daga wani lokaci a ce an fara kidnapping wajen, shi ma zama haɗari zuwa wajen.
Daga dawowa kuma abu ya rikice kenan. A wallahi ku zauna ku gyara, ku daina jin tsoron kowa, gara ku mutu akan gaskiya wallahi. Allah samu dace. To mu koma kan maganar wannan hadisi. Matsalar gaba yana katu ne kan falal na Aisha, Allah ƙara mata yadda. Shine muka ce kamar abincin masu kuɗi na ƙasaita. Kun fahimci wannan abu? To irin wannan abinci shine asarid. To kaga in ka aje shi baka kwatanta shi da mene wajen mene tuwon masara, tuwon garin rogo, ko ba haka ba, saman bin abin nan teba da shinkafa irin jeka jayi nan abin nan da ya kamala, ai da ba ka haɗa su ko malam Abraman. To shine annabi yake fifita Aisha. Kuma ku lura da manzon Allah bai haɗa ta da wa'ancan matan ba. Kun fahimta? Kamula minar rijali wa lam yakun min illa Asiya bin Mutam Fir'auna wa mene Maryam bint Imrana, sai ce bai ce wa Aisha to abda, sai ce wa inna Aisha. Kun fahimta? Lalle Aisha to falalta shine kamar falan wancan abun. To ta fuskoki daban-daban shi sa sai aka tattara. To yanzu wannan maganar yana na cewa kenan Aisha ta fi dukkan matan wannan al'umma kenan, kamar ita ce sarid, su kuma sauran su ne sauran abincin. Kun fahimta? To nan aka sha ta taburza. Wasu ka ce na Khadija fa, na Fatima, ga Maryam, ga Aisha din, ya kenan karatun yake? To shine za mu dan karanta wasu masailin, lokaci yawa mu insha Allah ta'ala. Malin cewa ala hadha fal muradu man taqaddama zamanu hako wa lam yata'arrad li ahadin min nisa'i zamanihi illa li Aisha. Anan annabi ya tattauna magana kowace mata ba, sai a cikin matan zamanin nan sai na Aisha, Allah ƙara mata yarda. Walaysa fi tasrihun bi afdaliyati Aisha radiyallahu anha ala ghairiha. Ibn Hajar ce ko da yake ba fa ƙarar yake ba akan cewa na Aisha ta fi sauran dukkan mata falala ba, li'anna fadla tharidi ala ghairihi min at-ta'am, domin fifikon da asari yake da shi akan waninsa wanda ba na abinci, inna ma huwa lima fihi min taysiril mu'na wa suhulatil isaga. Abin da yasa saboda cikinsa akwai sauƙin haɗawa, compressing yana da sauƙi, sannan kuma akwai sauƙin haɗewa. Wa kana ajallu at'imatihim yawma idin, shi kuma saridi shine mafi girman abincin da Larabawa suke shi a lokacin. Wa kullu hadhihi khisal, duk wannan ɗabi'u da aka lissafa, la tastazimu thubut al afdaliyati lahu min kulli jiha, baya tabbatar da fifikon shi asari din a ta kowanne fuska. Yace faqad yakunu mafdulan bin nisbati li ghairihi min jihatin ukhra, ta yi kuma a fishi ta wani ɓangaren shi ma tare a ce to kuma ai kunu ya fi shi idan kana jin yunwa misali, ko ba haka ba? Ko a ce kuma to ai kosai ya fi shi idan kaza da kaza, ta wani ɓangaren kenan. Amma a jumlace ya fi, amma ta wani kuma ya fi shi ta wata ɓangaren. Ya ce wa da fi hadal hadisi min ziyarati ba da qawlihi, ya zo a cikin wannan hadisin ƙari da aka samu bayan da ke cewa wa Maryam binti Imran, sai ce wa Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Khadija bintu Khuwailid ummul mu'minina, nana Khadija kenan ko, wa Fatimatu binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Fatima ya gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Tabarani an Yusuf bin Yaqub al-Qadi, Imam Tabarani fitar da shi a Yaqub al-Qadi an Amr bin Marzuq an Shuba bi sanad madhkuri huna. An fahimta ko? Sai ce wa akhrajahu Abu Nu'aym fil Hilya fi tarjamati Amr bin Murra ahad ruwatihi anhu inda Tabarani bi isnadi bi hadha al-isnadi. Wa akhrajahu Tha'labi fi tafsiri min tariqi Amr ibn Marzuq bihi. Cewa dukkan wayannan malamai da Imam Tabarani da Abu Nu'aym su ma sun fitar da wannan hadisin da karin cewa da Annabi ya ce kamula minan nisa'i wa lam yakun minan nisa'i illa Asiyatu imratu Fir'auna, sai ce wa Maryam bintu Imran, sai ce mene, wa Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga sun samu cikin kamala din kenan su ma. Sai ce wa qarwar da bin tariqin sahih ma tadi afdaliyatu Khadija wa Fatimata ala ghairihima. To ya zo a cikin hanya ingantacciya abin da yake na falala da fifikon na Khadija da Fatima akan wasu matan da ba su ba. Wa zalika fi ma sayati fi qissati Maryam.
Zai zo a cikin kissar na Maryam min hadisi Ali, da hadisin Ali bi lafzin cewa khairu nisa'iha Khadija. A ɗakin Sahih Bukhari din annabi ya ce mafi alkhairin matan wannan al'umma ita ce Nana Khadija. Waja min ɗariƙin ukhra ma tadi afdaliyatu Khadija wa Fatima. A wata hanya kuma sai aka samu ya zo hanyar Nana ce wani abin da yake nuna falala Nana Khadija da Nana Fatima. Wa zalika fi ma akhrajahu Ibn Hibban, cikin abin da Ibn Hibban ya fitar da shi, wa Ahmad wa Abu Ya'la wa Tabarani wa Abu Dawud fi kitabi Zuhd. Haka duka da Ahmad da Abu Ya'la da Tabarani da Abu Dawud cikin littafinsa Az-Zuhd ya ce wal Hakim da Imam Hakim kulluhum min tariqi Musa bin Uqba, duk sun rawaito ta hanyar Musa ibn Uqba an Quraib an Ibn Abbas, Quraib daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, Allah ƙara masa da ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare ya ce afdalu nisa'i ahlil janna Khadijatu bint Khuwailid, mafificin matan gidan aljanna ita ce Nana Khadija bint Khuwailid, dattijo arziki kenan, Allah ƙara mata yadda. Wa Fadimatu bintu Muhammadin, da Nana Fadima gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa Maryamu bintu Imrana, da Maryam, wa Asiyatu bintu Fir'auna, imratu Fir'auna. Sai lissafo wa'annan mutan cewa suna mafi alkhairin mata a gidan aljanna. Walahu shahidu min hadisi Abi Huraira, wannan hadisi na da shahid a cikin wa Abu Huraira fil Awsat, a cikin littafin Kitabul Awsat na Imam Tabarani. Wa li Ahmad fi hadisi Abi Sa'id rafa'ahu, hakan Ahmad ya fito daga hadisin Abu Sa'id wanda Abu Sa'id ya dangana magana zuwa ga manzon Allah, ya ce Fatima na Fatima dai sayyidatu ahli nisa ahli janna, ita ce shugabar matan aljanna, illa ma kana min Maryama bint Imran, sai dai fa Maryam ɗan gidan Imrana. Wa isnadu hasan, Ibn Hajar ce isnadun wannan hadisi mai kyau ne. Yace wa in thabata fa fihi hujjatu liman qala inna Asiyata imratu Fir'auna laysat nabiyya. Ya ƙara magana cewa wannan ba annabi bace. To wannan bayani ya ce malam zai zo bayanin su dalla dalla, ƙarin bayani akan wannan matsala in an kai mu Kitabul Manaqib, mun kusa zuwan shi insha Allah ta'ala. In kun lura, Ibn Hajar ta magana in ana so a ba da fi alfdaliya ne tsakanin waɗannan mata, dukkan su dai malamai sun ittifaqi wato mata ne masu falala, tun daga kan wayannan da aka dawo annabta din guda shida, Hawwa'u, Asiya, matar Saratu, maman na Musa, wane wane ne, in ka zo kuma Aisha, Khadija, Fatima, wayannan duka ittifaqin malamai ne jima'i cewa mata ne masu falala wayanda ba wanda kai su daraja da falala. To inda aka zo ana afdaliya tsakanin Nana Khadija da Nana Fatima da Nana Aisha, wace ce tafi falala? Kun banci wani abun ko? To malamai sun kai sun koma akan wani abun, amma tun da lokaci ya ƙure a guguje cewa saka Al'imam bin Qayyim Jawziya ce cewa in dai za ka yi adalci ka yi hukunci na gari, sai ka tambaya in na ce wane ya fi wane, ya kamata ka tambaya a wanne fuska ta me. Kun gane? Yana ce dokta namu ya fi doktan wanji, ya fi dokta wani. Misali ce Dokta Aliyu ya fi Dokta Usmanu misali, ko sai ka ce mene ko a kan mene, ko haka kun shi kenan.